Annabi sallallahu alaihi wasallama wata ran ya ce, "Waye zai kashe wani miƙiyina?" Wata ran ya sake cewa, "Waye zai kashe Ka'abu bin Ashar?" Wani Bayahudi ne da yake cutar Allah, yake cutar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake batanci ga Allah da manzon Allah. Muhammad bin Salama ya ce, "Ni zan je in kashe shi." Ya je kashe shi. Saboda haka da wanda ake ganin ko kafiri ne ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya ci zarafinsa, sai an kashe shi. Wajibin kowane musulmi, shugaba ne shi ko talakawa, su kange mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama, su ba shi kariya, su taimake shi. Wajibi ne ga hukumomi su tsayin daka wajen kange mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama da tsare mutuncinsa, su auka su tabbatar da hukunci mai tsanani akan duk mai zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama ta hanyar kashewa ko kuma mai isgilanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda yake isgilanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ko zaginsa, wajibi ne hukuma ta ɗau matakin kashe shi. Kamar yadda ake cewa in har sun san su tare haƙƙinsu, to haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya fi cancanta. Ku ne da haƙƙin, ku ne hukumomi, ku aka ɗora wannan haƙƙi. Da haka za ku taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallama a kare masa mutunci, kuma kare mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama zai taimaka wajen ƙara kare mutuncin, ko kuma za ku yi ba? Allah ya ce a ba ku amsa: illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. In fa ba za ku taimaki annabin nan ba, to hakika Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake shi. A zamanin Ali bin Abi Talib an ga wani mutum ya kashe wata Bayahudiya da take aukawa cikin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ali bin Abi Talib ya ce mijinta zama banza tunda ta ci zarafin Annabi sallallahu.